Muna karatu ne kuma a cikin Suratul Hijr. Mun yi karatu zuwa aya ta 50. Da yardar Allah za mu ɗora daga aya ta 51 zuwa abin da ya sawwaka. Muna roƙon Allah ya mana muwafaƙa, mu karanta daidai, mu fahimta a daidai, kuma mu yi aiki da daidai. Allah ya sa aikin mu ya zama karɓaɓɓe, kuskuren mu kuma ya zama abun gafartawa. Allah rama Yazid, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نعم.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم.
نعم.
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
نعم.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
نعم.
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa nabbi'uhum an dayfi Ibrahim idh dakhalu alayhi faqalu salama qala inna minkum wajilun. Qalu la tawjal inna nubashshiruka bighulamin alim. Qala abashshartumuni ala an massani al-kibar fabima tubashshirun? Qalu basharnaka bil haqqi fala takun minal qanitin. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma ka ba su labari dangane da baƙin Annabi Ibrahim. Iz dakhalu alaihi, yayin da suka shiga gare shi. Qalu salaman, sai suka ce muna gaishe ka da sallama. Qala inna minkum wajilun, sai ce mu kan muna tsoron ku. Qalu la tawjal, suka ce a'a kar ka ji tsoro. Inna nubashshiruka bi ghulamin alim, mu muna maka bishara ne da samun yaro mai ilimi. Qala, annabi Ibrahimu ya ce abashartumuni ala an masaniyal kibar, kuna mun albishir bayan tsufa ya kama ni, ko kuma kuna mun albishir alhali a cikin tsufa nike? Fa bima tubashshirun, wannan wani irin albishir ne? Da me kuke mun albishir? Albishir akan abin da ba zai yiwu ba. Qalu basharnaka bil haqq, suka ce a'a da gaskiya muke maka bishara. Fala takun min alqanitin, don haka kar ka zama daga cikin masu ɗebe tsammani. Qala, annabi Ibrahimu ya ce wa man yaqnatu min rahmati rabbih, wane ne kuwa yake ɗebe tsammani daga rahamar ubangijinsa? Illa dallun, in dai banda batattu. Waɗannan ayoyi ɗori ne na idafa akan bayanin baya wanda muka yi cikakken bayani a kansa. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwa al'azabul alim. Allah ce ka labarta wa bayina cewa ni ne mai gafara mai jin kai, kuma ka ba su labari cewa azabata ita ce azaba mai tsanani. To sai Allah ya ce kuma ka ba su labarin baƙin Annabi Ibrahimu, kamar yadda za ka ba su labari a kaina, ka ba su labari a kan manzannina. Alaƙa tsakaninsu ita ce a gaya maka wane ne Allah a wajen rahamarsa idan an bi shi, a sanar da kai wane ne Allah a wajen azabarsa idan an saba masa. Idan aka bi shi, Akwai lada da sakamako mai girma, akwai kuma romo mai yawa ga duk wanda ya bi shi. Shi yasa Allah ya ba da labari akan annabawa bayan ya gama cewa a ba da labari a kansa. Shi yasa ya faɗi waɗanda suka fi kowa cin moriyar kasancewarsa anni anal ghafurur rahim. Babu kamar Annabi Ibrahim, shi yasa aka fara da shi. Shine Abul anbiya, shine kuma wanda duk wanda ya zo bayansa sai suka zama ‘'ya'yansa. Dukkan annabawa sai dai su zama daga cikin ‘'ya'yansa. Sannan kuma har annabin da ya fi kowa an ce shi ma ya bi shi. Kaga wannan cikan nuna yadda Allah rahamarsa take iya bin bawa, sai zama rahamar ta ci gaba har zuwa ƙarshen duniya. Annabi Ibrahim tun da ya ci gajiyar anni anal ghafurur rahim ba zai daina cin gajiyar ta ba har abada. Shi yasa har bayan ya bar duniya ma salamun ala Ibrahim, aminci ya tabbata a gare shi tun a da, amincin yana nan zai ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen zamani. To haka kuma annabawan da aka faɗi labarin su a cikin wannan sura bayansa, Annabi Lutu alaihi salam, Annabi Salih da Annabi Shu'aib, dukkansu suna cikin waɗanda suka ci gajiyar lallai Allah mai gafara ne mai jin ƙai ga wanda ya bi shi kuma ya kyautata rayuwa ta duniya. Sannan waɗanda suka bi bayansu kuma suka yi aiki da saƙonninsu, su ma sun ci moriyar hakan. Kuma yanzu tunda suka bar duniya shekaru aru-aru, zamuna sun wuce, amma labarinsu bai shuɗe ba, alherinsu bai gushe ba, kowa yana so shi ma a ce ya yi koyi da irin wannan. Kaga Allah ya ce ka ba da labari akan ɓangare na mai daɗin ga waɗanda suka mori daɗin. Shi yasa ya ce a fara da Annabi Ibrahim, daga baya a yi magana akan Annabi Lut, daga baya a yi magana akan Annabi Salih, a yi magana akan Annabi Shu'aibu alaihi salam. To sannan kuma ɗaya ɓangaren kuma wa anna azabi huwal azabul alim, ka ba su labari akan azabata tana da tsanani, saboda ka ji labarin abin da aka ɗanɗana wa mutanen Annabi Ibrahimu da suka ƙaryata shi, ka ji labarin abin da aka ɗanɗana wa mutanen Annabi Lut da suka saba, ka ji labarin abin da aka yi da mutanen Annabi Shu'aibu da Annabi Salih. Ai kaɗan ne, so min taɓi ne in ka ji a cikin wannan sura. Ga su a cikin Alƙur'ani a ko'ina wanda zai fayyace maka ka gane ma'anar idan ka bi Allah, anni anal ghafurur rahim, Allah zai maka gafara ya maka rahama irin yadda yawa annabawa a baya. Idan ka saba kuma zaka fada cikin azaba irin abin da aka yi wa 'yan baya. To shi yasa Allah ya ce a jingina labarin annabawa akan labarinsa shi kansa, sai da ya ce a ba da labari a kansa kafin ya ce a ba da labari akan annabawansa. Ina fata an gane. Shine wa nabbihum an dayfi Ibrahim, bimana wa akhbir qaumaka an qissati dayfi Ibrahim. Ka bawa al'umarka da jama'arka da mabiyanka da ma waɗanda suka ƙi su bi ka, ka ba su labari bayan sun san ni wane ne, su ji labari kuma akan yadda nake yi da bayina, wanda ya bi ni da wanda bai bi ni ba. To ka fara musu da Annabi Ibrahimu, sai ka ba su labarin baƙinsa. Daifu Ibrahim su ne baƙin Annabi Ibrahim waɗanda suka zo masa, yadda muka karanta labari cikakke a kansu a cikin suratu Hud da kuma can ƙasa a cikin suratu Zariyat. Duka mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda baƙi suka zo na mala'iku wa Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai gane su ba saboda ya ɗauka mutane ne. Walaƙad ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra qalu salama qala salam fama labitha an ja'a bi ijlin hanif. Suna zuwa ya garzaya gida, yasa aka ɗauki ɗan maraƙi ya yanka, yasa aka gashe musu shi, sai yasa aka baje musu a gabansu. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum, sai ga hannunsu baya kaiwa kai, don haka sai ya ji tsoro, wa aujasa minhum khifa. To shine ma'anar sai ya ce musu inna minkum wajilun, mu muna tsoron ku. Wannan wani irin baki ne. Ana tsammani ƙarshen abin da zaka girmama bako da shi shine yana zuwa ka yi yanka saboda shi, ba wai ka yi yankan ya zo ya samu ba. Kuma da ka zo yankan ka ɗauki abu mafi tsada, shine ka ɗauki ɗan maraƙi, ba ɗan akuya ba, ba ɗan taure ba, ka yanka. Kuma da ka kawo ba naman ka kawo gabansa ba, sai da ka sa aka babbake shi, Kuma aka bankare shi, kuma aka gashe shi, kuma aka zo aka ajiye domin shi. Kuma sai ya ga la tasilu ilaihi, hannunsu baya taba, ai dole ka ji tsoro, ka ce wannan wasu irin baki ne. Shi yasa a nan surar sai ce inna minkum wajilun, a can shine fa aujasa minkum khifa qalu la takhaf, suka ce kar ka ji tsoro. Ce ya ba zan ji tsoro ba, ban taba yin baki irin ku ba, za ku zo kuma ba kwa cin abinci. Wanda ya nuna cewa sun zo a siffar mutane ne, inda sun zo ya gane su mala'iku ne, ba ma zai tsaya yana dafa musu abinci ba. To da aka ce daif su nawa ne? Wasu malamai suka ce su uku, wasu suka ce su 10, waɗansu suka ce su 12. Abin da yasa suka yi wannan shine saboda daif yana ɗaukar baƙo ɗaya, yana ɗaukar baƙi biyu, yana ɗaukar baƙi uku, yana ɗaukar mata, yana ɗaukar maza. Shin an ce ad-daif yutlaqu ala al-mufrad wal jam' wa ala al-muthanna wa ala al-mudhakkari wal muannath. Sannan kuma amma ana iya yin jam'in a ce duyuf ko adyaf, amma an ce daif yana iya ɗaukan kowanne ma. Ana iya ce daifa ko daifani, baki guda biyu, amma an ce ad-daif aka yi shiru, sai aka ce su biyu ne, kuma aka ce daif yayi. To shi yasa malamai suka ce su nawa ne. Yanzu adadin ba shine ya dame mu ba a nan, inda adadin yana da wani muhimmanci da Allah ya faɗa, amma tun da Allah bai faɗa ba, darasin yake so a ji ba adadin ba. Don haka sai Allah ya ce wa nabbi'hum an dayfi Ibrahim, ka ba su labari akan bakin Annabi Ibrahim. Yadda Allah ya ce a ba da labari a kansa, kuma ya zo ba da labarin Annabi Ibrahim sai ce a ba da labari akan bakin, ya nuna labarin babbar magana ce. Shi yasa ka ji an ce annaba, ka ba da labari, kuma aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai ba da labari, ashe maganar babba ce. Me ya faru da su shine iz dakhalu alaihi, ai hina dakhalu alaihi, yayin da suka zo bakin nan, shiga kawai suka yi, qalu salaman, sai suka yi sallama. Ya nuna cewa da ba notice ɗin zuwansu, kuma babu alamar an yi baki a garin, kuma bai shirya karɓar baki ba lokacin da suka zo. Shi yasa nakirahum, sai ya ji, sai ya ga kai wannan wasu irin baki ne a irin wannan lokaci. Wasu malamai suka ce abin da ya sa ma ya ce da su inna minkum wajilun, in kun ban tsoro ma, wasu irin baki ne aka ce sun zo ne ba a lokacin da ya kamata bako ya zo ba. Misali a ce bako ya zo maka tsakar dare, kaga ai ba shiri, ko kuma bako ya zo maka da asuban fari, ba a shirya komi ba na mutanen gida, ballantana a ce shi a shirya da shi. Sannan kuma sai ya ga alamar, bai ga wata alama a tattare da su ta cewa zai iya gano baƙin me ya kawo su ba. Kaga in ka ga bako haka kawai tun kafin ka san menene, kuma ya ce wurin ka na zo, ai dole zaka dan ji tsoro, kana da anxiety, me yake tafi da shi. To shi yasa ya ce musu inna minkum wajilun. Dan Ibnu Kathir da wasu malamai suka ce shi yasa Annabi Ibrahimu ya nuna jin tsoron tun kafin lokacin da ya gane cewa sun ƙi cin abincin. Allah ya gaya mana a waccan surar cewa falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa. Ya ji tsoro ne yayin da ya ga ba sa cin nama, sai ya ji mamaki, wani irin bako ne ka zo ka bashi nama kuma ya ce kuma ba zai ci ba, kuma bai baka excuse ba, bai ce kuma kar ka shirya ba. To amma tun a farko kuma sai ya nuna qalu salaman qala inna minkum wajilun. Kaga ya nuna cewa tun kafin ma ya kawo musu abincin ya fara jin tsoron. To sai aka ce sun zo ne a wani yanayi da zai iya sa mai gida ya ji tsoro, ya ga cewa wannan bakon bai gama daddara da shi ba, kuma ba mutum ɗaya ba, kuma ya ga alamar mutane ne masu daraja, tunda mala'iku ba za su yi shiga su zo da alamar mutanen banza ba. To amma kuma ba alamar an san su, ba alamar an gane su, kuma ba su sauka gidan kowa ba sai gidansa. Al-Imam Qurtubi ya ce ana kiran Annabi Ibrahim ana masa laƙabi da wato shugaban 'yan baƙi, saboda yawan yadda yake da karɓar baƙi. Aka ce gidansa ƙofa huɗu ce, in ka zo ta dama akwai wurin shiga, ka zo ta can ta ko ta ina ka shigo kawai ka yi sallama, saboda yawan da yadda ke karɓar baƙi.
To shi yasa da suka zo ya karɓe su, amma ba irin baƙin da ya saba gani ba ne. Shi yasa ce da su inna minkum wajilun, ai khaifu fazi'un, kun bani tsoro bakin nan. A'a, kar ka damu. Shikenan sai ya shiga ya abin da ya saba, yana cikin ɗarɗar da tsoron su. Qalu la tawjal, suka ce kar ka ji tsoro, mu ba mun zo cin abinci ba ne. Inna nubashshiruka bi ghulamin alim, mu mun zo ne don mu maka albishir da samun ɗa mai ilimi. Ga albishir ɗin samun ɗa ga wanda baya tsammanin samun ɗa, ga albishir ɗin nagartar yaron da amfaninsa da amfanarwarsa tun kafin a samu cikin yaron har an ce yaron malami. Ai duk wanda yake neman haihuwa yanzu albishir ɗin farko shine matarka ta samu ciki, albishir ɗin farko shine matarka ta sauka, amma ba albishir ɗin farko shine mai ta samu ba. Amma shi wannan albishir ɗin hadda ma siffar yaron malam za ta haifa, bi gulamin alim. To shine suka ce muna maka albishir ne cewa za ka haifi yaro kuma yaro mai ilimi, bi ma'ana bi gulamin dhi ilmin kathir. Saboda annabi ake masa albishir zai haifa shine Annabi Ishaq alaihi salam. Saboda Allah ya ce wa basharnahu bi ishaqa nabiyyan min salihin fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i ishaqa Yaqub. Haka aka yi masa albishir cewa zai haifi yaro kuma yaron mai ilimi. Inna nubashshiruka bi gulamin alim. Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce abashartumuni ala amma saniyal kibar, kuna mun albishir bayan kuma kun ga cewa tsufa ya kama ni. Malamai suka ce a lokacin malaman tarihi ya kai shekara 100, matarsa kuma dama ba ta haihuwa tun suna matasa ma, ita kuma ta kai shekara 80. Haka da ba ta haihu ba sai yanzu. A dama bakarariya ce a ajuzun, yanzu kuma tsohuwa ce, yanzu tsohuwa ce ajuz, da kuma aqim bakarariya ce ba ta haihuwa. To abubuwa biyu sun haɗu, ko da tana haihuwar yanzu ya kamata a ce ta kai expiry date. Shi ma haka, shi tsoho matarsa tsohuwa. Kawai shi ne suka ce mun zo maka da albishir za ka haihu, don Allah a zo gidan dattijo da wannan, ai kaga shi ma zai ƙara mamakin baƙin. Baƙi sun zo bai gane su ba, ya ji tsoro. Baƙi sun ƙi cin abinci, ya ƙara jin tsoro. Baƙi kuma sai suka ce masa mun zo ne mu maka albishir cewa za ka haifi yaro, kuma yaron malam za ka haifa. Fa bima tubashshirun, sai ce wannan wani irin albishir ne, da me kuke mun albishir? Abashirtumuni ala amma saniyar kibar, sai zama kamar albishir ne na ba'a. Yanzu kun zo ne don ku mun albishir akan na tsufa? Saboda ai in dai albishir za ku yanzu sai dai ku mun magana akan tsufa, amma ba magana haihuwa ba. Haihuwa ai sai yara. Amma yanzu ni dai kuna mun magana akan haihuwa, shine ya ce fa bima tubashirun. Wasu ka ce istifham ne ta'ajjubi, wannan ne tambaya ce ta jin mamaki. Wasu kuma suka ce istifham ne haƙiƙi, wannan wani irin albishir ne, ta yaya za ku ce mun na tsufa kun ba'a kuke mun? Shine suka ce basharnaka bil haqqi, a'a albishir ne na gaskiya, mu ba ma wasa, duk abin da kaga mun zo yi da gaskiya ake yi. Fa bima tubashiruni, da me kuke mun albishir? Wannan shine qira'ar Nafi', sai kawo fa bima tubashiruni. Amma jumhur suna fa bima tubashiruna, da me kuke albishir, ba da me kuke mun albishir ba. Qira'ar Ibnu Kathir fa bima tubashiruni. A wannan dama nunun guda biyu ne, da nunun ɗin idafa na shi kansa, da kuma nunun ɗin wato abin nan da kuma nunun ɗin jam'ul muzakkar ɗin. Shi yasa fa bima tubashirun. To sai ya ce da nunul jam'in da nunul idafa in ka haɗa fa bima tubashiruna ni ne. To sai jumhur sai suka ɗauki na farkon fa bima tubashiruna, sai suka bar ni ɗin tunda za a gane. Nafi sai ɗauki na biyun sai bar na farkon fa bima tubashiruni, sai bar na ɗin.
Amma Ibnu Kathir sai ya haɗa su, sai zama fa bima tubashshirun, saboda ya zama an yi idgamin ɗaya a cikin ɗaya, duk ma'anar ɗaya ce. Ina fata an gane. Qalu basharnaka bil haqq. Kuma inna qalu la tawjal inna nubashshiruka, qira'ar Hamza inna nabshuruka, duk ma'anar ɗaya ce. Fala takun minal qanitin, kar ka zama daga cikin minal ya'isin al ayisin, waɗanda suke yanke tsammani, waɗanda suke ɗebe ƙauna. Kar ka ɗauka don ka tsufa shikenan, a'a, ai kana buƙata, to kar ka ɗebe ƙauna, Allah zai iya baka daga baya. Fala takun minal qanitin, kar ka zama daga cikin masu ɗebe tsammani daga kyautar Allah ko daga rahamarsa ko daga buɗinsa. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih, sai ce wane ne kuwa dama zai ɗebe tsammani, zai yanke ƙauna daga rahamar ubangijinsa, illa dallun, in banda batattu. Ni kuma ai bazan zama cikin batattu ba, don haka na gane, na fahimta cewa maganar ta gaskiya ce, albishir ne daga Ubangiji. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dallun. Me Allah ya ce a gaba?
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Na'am.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Na'am.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Na'am.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
Barakallahu fik. Allah madaukakin sarki ya ce qala, Annabi Ibrahim ya ce da bakinsa, fa ma khatubukum ayyuhal mursalun. To menene labarin ku ne? Menene sha'anin ku? Me ke tafe da ku ya ku ɗan aiki? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce ai mu an aiko mu ne zuwa waɗansu mutane masu miyagun laifuka, waɗansu mutane masu mummunan ta'asa, waɗansu mutane kafirai waɗanda suka zakke wa mafi girman laifi. Linursila alaihim hijaratan min tin. An aiko mu ne domin mu saukar musu da ko mu aika musu da duwatsu na yunkun wuta. Linursila alaihim hijaratan min tin illa ala Lut, sai dai iyalan ko kuma sai dai mabiyan Annabi Lut. Inna lamunajjuhum ajma'in, su kan tabbas za mu tseratar da su gaba ɗaya. Illa imra'atahu, amma banda matarsa. Qaddarna, ita kan mun riga mun hukunta, innaha laminal ghabirin, tana daga cikin waɗanda za su saura a cikin halakakku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahimu da ya sakankance cewa waɗannan manzannin Allah ne. Ta yaya aka yi sakankance? Shi ne bayan ya kawo musu abinci kuma sun yi masa albishir. Yanzu ya fahimci cewa waɗannan ba mutane ba ne. Ya ba su abinci sun ƙi ci, kuma sun zo masa da albishir daga wurin Allah. To wannan sai sa ya gane cewa waɗannan suna da babban asami. To kuma sai ya fahimci cewa kamar aikinsu bai ƙare ba, kamar sun biyo hanya ne za su wuce. Kaga kana iya fahimtar wannan ai a yanayin maganar ku da baƙo.
Idan bako ya zo, kaga alamar bakon kwana ne zaka gane. Idan alamar bako mai wucewa ne zaka gane. Don haka Allah ba sai ya gaya mana cewa ya musu tayin a gyara wurin masauki sai suka ce a'a za mu wuce gaba ne, ba sai an faɗa maka ba. Wannan siyaki yake tabbatarwa. Sannan ba sai an gaya maka cewa sun ce masa in mun gama da kai za mu je gaba ba. Siyaki zai nuna maka a cikin zancensu da abin da ya gudana a tsakaninsu, Annabi Ibrahimu kuma musamman tun da ya saba da karɓar baki zai gane cewa waɗannan akwai wani aiki babban assignment da ya wuce abin da ya kawo su nan. Shi yasa sai ce musu ayyuhal mursalun, ya ku manzanni. Manzanni a nan yana nufi mala'iku ‘yan aiki. Allahu yastafi minal mala'ikati rusula, ja'ilil mala'ikati rusula. Don haka shi yasa ya ce da su ya ku ‘yan aiken Allah, ma khatabukum. Saboda duk annabawa sun san mala'iku idan suka zo, to bas kuma har suka bayyana kuma suka zo a cikin alamar kayan aiki, to an san babban magana ce. Ma nunazzilul mala'ikata illa bil haqq. In ka ga mala'iku sun sauko yin aiki, to aikin za a yi da gaske. Shi yasa ya ce da su me yake faruwa ne. Shi yasa ma'anan al-khatb ya fi ƙarfin al-khabar, bai ce ma khabarukum ba, kuma ya fi ƙarfin ash-sha'an. Kamar wani babban al'amari ne zai faru ba a riga an bayyana ba, shine khatab. Don haka menene ku bayyana mu, menene sirrin ne, me ke tafe da ku? Ma khatabukum ayyuhal mursalun. Qalu, sai suka ce da shi inna ursilna ila qaumin mujrimin. An aiko mu ne zuwa garin mutane mujrimai. Annabi Ibrahimu yana da labarin wancan garin, mutanen Saddu, mutanen Annabi Lut. To Annabi Lut kuma ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne, ɗan amminsa ne, sannan shi ne malaminsa. Don haka bayan ya karantar da shi, sai aka tura shi ya je wa'azi a can, aka bar Annabi Ibrahimu a nan. Don haka da ya tafi, ya san ɗan uwansa yana can yana ta fama da waɗancan mutanen. To yanzu kuma ya san kuma ƙazantar laifin waɗancan mutanen. To shi yasa Allah ya ce falamma zahaba an Ibrahim ar-raw'u wa ja'athu al-bushra. Yanzu Annabi Ibrahim ya samu nutsuwa, ya gane su waye mala'iku, kuma abokan aiki ne, yanzu ba abun tsoro ba ne. Wa ja'atul bushra, an riga an masa albishir cewa shi zai samu ɗa. To sai ga alamar kuma cewa akwai assignment a gaba, shine nan ya ce musu ina za ku je? Sai suka ce za mu je halaka waɗancan mutanen garin ne. To shine sai shi kuma qala inna fiha lutan, sai ce a'a, ai a can akwai annabi Lutu. Shine Allah ya ce yujadiluna fi qaumi Lut, sai ya fara jayayya da su akan kai gaskiya ku jira, sai na yi addu'a, sai na yi tuntuɓa, sai na aika wa annabi Lut, sai na ya za ku je ko ku yi halaka, akwai mutanen kirki, ai ba dukansu ne mutanen banbanzan ba, akwai ɗan uwana a can. Shine suka ce a'a, nahnu a'lamu biman fiha, mu mun fi ka sani su waye a can, ai mu mun fi ka sani. Shi ya tsaya yana ta jayayya akan ɗan uwansa, shi bai damu da waɗancan mutanen mujrimin din ba, amma ya san akwai mutanen kirki a ciki. Shine Annabi Ibrahimu a nan Allah ya ce mana, ya ce da su ma khatubukum ayyuhal mursalun qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin linursila alaihim hijaratan min tin. Za mu je ne mu yi musu wata irin azaba, irin azabar da ba taɓa yi wa waɗansu ba. Ruwan wuta za a yi musu, duwatsu za a watsa musu, amma na yunƙun wuta. Illa imra'atahu, bayan an gaya masa cewa wato abin nan illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in, banda mabiyan annabi Lut. Al'al a nan, al'al yakan zo a alqur'ani ko a hadisi da ma'anar iyalan gidan mutum, yakan zo kuma da ma'anar mabiyan mutum, yakan zo kuma da ma'anar shi mutumin da kansa. Allahumma salli ala ali abi Aufa, salamun ala ali yasin. An gane ko? Salamun, in ka ji an ce al, to yana iya zama shi mutumin da kansa, da kuma Yana iya kama sallaita ala ali Ibrahim, kaga yana iya ɗaukan shi Ibrahim ɗin ne da kansa. Yana iya zama kuma iyalan gidan mutum, yana iya zama kuma dukkan waɗanda suka bi shi. To a nan abin da ake nufi mabiyansa, illa ala Lut ai illa atba'a Lut, sai mabiyansa. A illa illa guda biyu ne a nan. Akwai illa ala lutin inna lamunajjuhu, akwai kuma illa mra'atahu qaddarna. Wannan illa illa din istisna'i ne, ɗaya munqati ɗaya muttasil. Na farkon munqati ne saboda ala Lut ba sa cikin mujrimun, sun ce inna ursilna ila qaumin mujrimina illa, kaga ba zai zama aluhu suna daga cikin mujrimun ba. Don haka lakinna ala lutin inna lamunajjuhu. To amma ɗayan kuma ajma'ina illa imra'ata, tun an ce ala Lut, to matarsa kuma ai min alihi na batun iyalan gida. In an ɗauki ma'anan al da ma'anan Ahlul Bait, sai ce illa imra'atahu qaddarna, banda matarsa ita kam an riga an kaddara ita ma za ta halaka. Ko kuma ya zama shi ma munqati ne idan ya zama atba shine ma'anan ala Lut. Ina fata an fahimci wannan. Illa ala lutin inna lamunajjuhum ajma'in, su kan za mu tserar da su gaba ɗaya. Lamunajjuhum ko lamunjuhum duk ƙira'a ce, kuma ma'anansa duk ɗaya ne. La mukhlisuhum wa munqidhuhum, za mu tserar da su, su ba za su halaka ba. Illa mar'atahu, in banda matarsa, inna hala min al qaddarna, ita kan mun riga mun yanke hukunci, inna hala min al ghabirin. An ce qaddarna su suke faɗa, kuma Allah ne yanke hukunci, ai Allah ne mai kaddarawa. To amma ko ya zama suna faɗan abin da Allah ya faɗa ne, in ka zo karantawa yadda Allah ya faɗa haka za ka faɗa. Allah ce ka ce da su ƙaddarna inna hala minal gabirin, haka za su faɗa. Ko kuma ya zama idan ka aika wani sai ka ce ya je ya faɗi saƙo a madadinka daga fada, zai ce mu mun yi kaza, duk da cewa ba shine mai aikin ba, shi shugaba shine mai yi. Haka suna faɗa ne a madadin Ubangiji, ba wai su ma da sa hannunsu ba, Allah kaɗai shine mai kaddarawa. Ina fata an fahimta. Inna hala min al-ghabirin ay la min al-baqina fil halak, ita tana daga cikin wanda za su yi saura su rage saboda a halaka su. Cikakken bayani akan shi Annabi Lut da tarihinsa da abin da zai faru mun yi a baya, kuma za mu ɗan taɓa gaba a cikin ayoyin falamma ja'a ala lutin mursalun. Amma yanzu bari mu koma baya sai mu ji fa'idojin da suke cikin waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah ya ce da mu ka ba su labari akan baƙin Annabi Ibrahim. Mun yi bayani sosai akan hukuncin baƙunta da hukuncin karɓar baƙo da haƙƙin baƙo a cikin suratu Hud, ba za mu maimaita ba. Fa'ida ta biyu ita ce an daifi Ibrahim idh dakhalu alaihi, yayin da suka shiga masa. Malamai suka ce ganin su kawai yayi ba sallama, sai da suka shigo ne kafin daga baya sai suka yi sallama, shi yasa ya ji tsoro, saboda ba haka aka saba yi ba. Mala'iku ne suke da damar su yi wannan, kai ba za ka zo kai izdakalu alaihi ba. Kar ka ji kan ce wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu. Idan kai ka zo to ba za a ce izdakalu ba, sai dai id sallamu qabla an yadkhulu, sai dai kai sallama kafin ka shiga. Ba wai sai da ka shi sai da suka shiga ne sai suka yi sallama, kaga ai dole ya ji tsoro. Kuma kowa ya san gidan annabawa akwai discipline. Irin wannan ne yasa Annabi Musa da mala'ikan mutuwa ya shigo gidansa, kawai ya gan shi ba sallama sai ya gaura masa mari, sai da idonsa ya faɗi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda gidansu ba za su bari haka kawai kowa ya zo ya shiga ba sallama. Da sahabbai suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan, sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kar ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai idan an ba ku izini aka shishe ku shigo, shi ma akan cin abinci, shi ma kuna gama ci ku tashi ku tafi. Shi ma nan Annabi Ibrahimu kaga shiga suka yi, mala'iku ne. Karka ce ɗau aikin mala'ika kai ma ya shafe ka, wannan bai shafe ka ba. An fahimta? Faqalu salaman, sai suka ce salam. A cikin suratu Hud da kuma suratu Dhariyat akwai amsarsa, qala salam. Shi sai su sai suka ce salaman, shi kuma ce salam.
Takadirin salaman shine ko ya zama mansubun ne alal maf'uliyya. An gane ma'anarsa kenan, alqaina alayka salaman ko nulqi salaman alayka, ko kuma ya zama maf'ulun mutlaq ne, nusallimu alayka salaman, suna su kenan. Shi kuma da ya zo sai ce salam, shi sai kawo mubtada ko kuma khabar, ma'anarsa salamun alaikum ko alaikum salam. Kun gane ku? Shi yasa malamai suka ce da nasa da nasu wanne ne fi cika? Su sun ce salaman, shi kuma ya ce salamun. To nasa ya fi cika. An fahimta? Saboda nasa ya fi kama da yadda ake sallama, assalamu, ai haka ake farawa, ba salaman ba. To amma za mu zo mu ji cewa ko ya halatta a yi sallama da haka, ka yanke ka ce salam. Mu sani dai fa'ida ce mai muhimmanci a musulunci yin sallama. Shi yasa ko mala'ika ya zo gida sai ya yi sallama, ballantana kai mutum. Kaga mala'ika bai da hukunce-hukunce irin na ɗan adam, bai da takalifi irin na ɗan adam. Mala'ika don ya zo ya ga gidanka, ya ga matanka, ya ga wane ne, shi wannan duk bai shafe shi ba. Amma ɗan adam yana da irin wannan. To idan mala'iku ma da suka zo sai da suka yi sallama, ya kuma ɗan adam idan ya je gida? Ubangiji maɗaukakin sarki shi ma da zai yi magana da ‘yan aljanna sai da ya musu sallama. Salamun qaulan min rabbir rahim. Haka duk wanda zai yi magana ya fara da sallama. Duk wanda ya je ziyara ya fara da sallama. Duk wanda ya haɗu da wani ya masa sallama. Wannan shine tarbiyyar addinin musulunci. Sallama a cikin addinin musulunci ƙofa ce take buɗe akan dukkan al'amura na musulmi in dai an haɗu, wani ya haɗu da wani ko wani ya je wajen wani, to a yi sallama. Shine ma'anar ifsha'us salam. Inda ba don muhimmancin wannan ba, Allah da ba zai kama mana labarin sallama har ya maimaita sau uku ba. Da sai ce mana baki sun zo, ai kai ma ka san za a yi sallama. Amma me yasa yake ta maimaitawa a duk inda ya faɗa sai ce an yi sallama? Saboda muhimmancin sallamar a gare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗaya daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi shine idan ya haɗu da shi ya masa sallama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As a cikin Sahih Bukhari da Muslim cewa umarni ne daga gare shi abubuwa guda bakwai musulmi ya yi wa musulmi. Akwai iyadatul marid, idan mutum bai da lafiya ka je ka gaida shi, haƙƙi ne. Akwai ittiba'ul jana'iz, idan mutum ya rasu a raka shi makabartarsa, haƙƙi ne. Idan waɗansu sun yi sun ɗauke waɗansu, amma a rasa kowa to dukkan al'umma sun yi laifi. Akwai wannan ifsha'us salam, shine a watsa sallama. Akwai nusratul da'i, a taimaki mai rauni. Akwai aunul mazlum, a taimaki wanda aka zalunta a kwatan masa haƙƙi. Akwai ibrarul muqsim, idan mutum yayi rantsuwa ya ce wallahi sai kai kaza, kar ka kunyatar da shi, ka kuɓutar masa da rantsuwarsa. An gane ko? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abu Huraira ya nuna cewa idan mutum ya haɗu da ɗan uwansa musulmi ya yi masa sallama, yin wannan sallama ɗin ba ma wannan ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ya zo wuri ya zauna sai ya ce assalamu alaikum, Annabi ya ce kana da 10 sallallahu alaihi wasallama. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ce kana da 20. Wani ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, ya ce kana da 30. Kar kai wa kanka rowan wannan. Mafi karanci shine assalamu alaikum. Wanda ya ce wa rahmatullah ya fi kalada, wanda ya ƙara da wa rahmatullah wa barakatuhu ya fi kowa cikin lada, yana da 30. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi ibn Salam yake cewa ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara shigowa Madina, na ji shi yana faɗar wannan, ya ayyuhan nas afshu salam wa aqimu ta'am wa silul arham wa sallu wan nasu niyam. Ya ku mutane, ku cika waɗannan abubuwa guda huɗu.
Ku riƙa yawan yaɗa sallama, ku riƙa ciyar da abinci, ku riƙa sada zumunci, kuma ku riƙa sallar dare. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku cika da imani ba sai kun so juna. In gaya muku abin da zai sa ku so juna da gaske shine ku riƙa yawan yaɗa sallama. Haka dai sallama abu ne mai kyau. A cikin Alqur'ani Allah ya yi ta maimaita muhimmancin sallama. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Fa idha dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا. Waɗannan suna nuna muhimmancin sallama kuma ga kowa. Hadisin Abu Hurairah da ɗazu zan kawo shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, kuma hadisi ne cikin Bukhari da Muslim, yake cewa wato ka yi sallama wa duk musulmin da ka gani, sawa'un ka san shi ko baka san shi ba. Ka yi sallama wa duk musulmin da ka gani, ko ka san shi ko baka san shi ba. Ya ce at'imi ta'am, ka ciyar da abinci. At'imu ta'am, ku ciyar da abinci. Sai ya ce kuma wa sallim ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Don haka ba a zaɓen musulmi a wajen sallama, ba a ce wannan wane ne, wannan ɗan meye, wannan duk wannan shiriri ta ce kawai irin ta gargajiyanci. In ba haka ba duk musulmin da ka gani kawai kamar sallama. Sannan duk musulmin da ya maka sallama ka amsa, ba sai ka binciki shi ɗan menene ba. Sallama ba ruwanta da menene, wannan daga baya kwa tattauna. Amma in dai musulmi ne ya maka sallama, kai maka masa sallama. Ina fata an fahimta. To tambaya ta gaba ita ce, a nan sun ce salaman, shi ya ce salam. Shin ya halatta in an zo sallama ka ce mutum salam yanda aka faɗa a nan, ko ka ce salaman sai kai wancan takadirin da su suka yi sai ba ka cika ba? Malam Ibn Usaimin ya ce ya halatta. Cikakken sallama mafi girma shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane wannan? Sallama kashi na biyu shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallama kashi na uku assalamu alaikum, ko shi ko salamun alaikum. Kashi uku kenan ko? To shine sai kuma ka ɗauki wannan na cikin Qur'ani, amma yanda yake a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ka haɗa duka biyu. Amma ka ɗauki wannan ma zai zama kayi sallama. Malam Ibn Usaymin ne istishhadi da cewa Allah madaukakin sarki ya ce a cikin aljanna tahiyyatuhum fiha salam, bai ce salamun alaikum ba. Don haka shi ma saboda yan aljanna da hutu kawai takaitaccen suke yi salam. Sannan Ubangiji ma in ya zo musu magana shi ma salam kawai zai ce, qaulan min rabbir rahim. Sannan su ma nan da mutanen Annabi Ibrahim salam. An fahimta? Zaka ji Larabawa suna yawan amfani da wannan. Mutum ya zo yin sallama ya ce assalamu alaikum, ya kaji ya ce salam, ko shi ya zo maka sallama ya ce salam. To shi ana kaddarawa da wani lokaci kasalar magana ne, assalamu alaikum ne, amma sai ka ji salam din sai ya ɓoye alaikum din ko kuma ya kaddara ta. Abin da ya fi dacewa shine assalamu alaikum a ciki, amma mutum ya ce salam shi ma ya yi. An fahimta? Sannan kuma qala inna minkum wajilun, ce mu dai muna jin tsoron ku. Ashe annabawa ma suna jin tsoro. Qalu la tawjal, suka ce ka daina jin tsoro. Shi tsoro na ɗabi'a kowa ma yana jin sa, kowa ma yana jin sa, ba wanda baya ji. Shine bambancin bawa da Ubangiji. Ubangiji ne kadai baya tsoron kowa, amma duk bayi suna jin tsoro a tsakankanin su, saboda wannan ɗabi'a ce a jikin ɗan adam. Kuma ba aibi ba ne a ce wane yana jin tsoro, wane ya ji tsoro ba aibi ba ne. A ce wane matsoraci ne shine aibi. A ce ɗabi'a ce kullum haka. Yanzu in ba nan ba fa aujasa minhum khifa, ka taba ji a wani wuri an ce Annabi Ibrahim ya ji tsoro? Ai baka saba ji ba.
Annabi Musa alaihi salam, in ba a irin wasu wurare ba da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani, da lokacin da ya jefar da sanda, da kuma lokacin da mutanensa suka ji tsoro bayan an zo haɗuwa da annabi, ai an zo haɗuwa da Fir'auna, ai baka saba jin a ce Annabi Musa ya ji tsoro ba. Amma tunda Allah ya ce ya ji tsoro a wani wuri, ya ce ɗabi'a ce ta ɗan adam. An fahimta ko? Amma daga baya da mutum ya fahimta kuma sai tsoron ya tafi. Zahaba an Ibrahim ar-raw, tsoron da zai zama aibi shine zama koyaushe a jikinka, wannan wa Allah ne kadai ake, shine dindindin. Ko tsoron abin da yake ɓoye wanda baka gan shi ba, bai riga ya bayyana abun tsoro ba, har kawai sai kana ji kamar wani zai iya cutar da kai ba, wani zai iya maka asiri, wani zai iya maka wannan tsoron, shi wannan bai halatta ba. Shine tsoron da ya shiga cikin haddin tsoron Allah. Allah ne kadai ake masa irin wannan. Allah zai iya aiko da abu yanzu ya kama ka, Allah zai iya kashe ka, amma har kawai kana zaune kawai ka riƙa jin tsoro, kana tsarguwa, kar fa yanzu wani fa yana kaza, kana hanya kawai kana jin yanzu wani yana bin ka, kai tana zana ko yaushe. A wanda ya dogara ga Allah shi kuma baya wannan. Amma kaga wani abu ya razane ka, ko a cikin dare ka fita sai ka ga wani abu kamar mai ka ji tsoro, wannan ba laifi. Ina fata an fahimta. Ko ka ga maciji ka ruga, wannan duk babu laifi. Wani ma matarsa yake tsoro, ba damuwa. Shi ne wani aka ce ka Allah gafarta malam, ga ka dai kowa yana jin tsoron ka ga ta malam, amma mun ga kana jin tsoron hajiya. Ya ce oho, ita ma tana tsoron bera. قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. Babban darasi a nan shine inda suka ce wa Annabi Ibrahim kar ya ɗebe tsammani, shi ma sai ya ƙara musu ya ce a wannan ɗebe tsammani ba haka muke yi ba. Man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun, wannan ka aikin batattu ne. Don akwai nasiha mai muhimmanci a gare mu a cikin wannan gabar akan yadda muke ɗaukawa Ubangijinmu kamar ya jefar da mu, ko al'amura na addini ko al'amura na rayuwa, sai ga mutum ya ɗebe tsammani. Wani zai ɗebe tsammani ta yadda zai ɗauka ma wannan matsala fa Allah ba zai iya ta ba, sai dai in ya je ya nema ta wurin suwa ne. Mutumin da bai ji cewa Allah ya gaza ba, ba inda zai je wajen boka. Mutumin da bai ji a ransa kamar Allah ba zai iya masa ba, ba yadda zai je nemi abu a wurin wani kishiyar Allah, ba zai taɓa yiwa ba. Amma wanda yake jin cewa Allah ya isan masa baya bukatan kowa. To tauhidi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske mutum ya zama wato yana dogara ga Allah, kuma ya zama zai ci gaba da dogaro ga Allah kuma da jin tsammani cewa Allah zai masa ba tare da wani alƙunutu ba. Shine ɗebe tsammani, shine al-ya'su ko al-iyas. Mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Nan Allah ya ce man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun wa idha massahu sharru fa ya'usun qanut la tai'asu min rauhillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Da al-ya'su da al-qanutu yana daga cikin manya-manyan laifuffuka, malamai suna sa cikin al-kaba'ir. Hadisi ne ma a cikin abin nan al-Imam al-Bazzar ya ruwaito shi, kuma Albani ya hassana shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yana daga cikin laifuka abubuwa guda uku: ashirku billah wal iyas wal qunutu min rahmatillah. Al iyasu min rauhillah wal qunutu min rahmatillah. Shi yana daga cikin manya-manyan laifuka, shine mutum ya yi shirka da Allah, sai kuma mutum ya ɗebe tsammani ko yanke ƙauna Allah ba zai masa ba. Muna yawan samun mutane masu yi mana tambaya, sai mutum ya ce shi ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a, Allah bai karɓa ba. Haka shi yanzu a gaya masa me zai, yana neman alternative tunda Allah ya gagara kenan. Wannan shine alqunut. Shi yayi yayi Allah bai karɓa ba, yanzu ya zai? Ai Allah madaukakin sarki na farko kai bawa ne. Ai tunda Allah madaukakin sarki ya iya yayyo ka ba kai ka roƙa ba, to ai ka san yayi maka fiye da abin da yanzu kake roƙo. Duk abin da za a yi maka ya kai yinka. Da aka zo yinka addu'a ka yi.
Tun da Allah ya maka abin da ya fi ka, ya fi muhimmanci sama da abin da kake roƙo, ba kai ka roƙa ba, to ai ka san abin da yanzu kake neman ya fi sauƙi a wurinsa. Don haka zai yi ne lokacin da ya ga dama. Idan ka roƙe shi sai ka dogara gare shi, sai ka jira yaushe zai yi. Don Allah jama'a mu ɗauki darasi a wurin annabawa mana. Yanzu Annabi Ibrahim alayhi salam, duk yadda kake ji Allah yana yin ka, ya kai yadda Allah yake yin sa? Shine fa yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai koyi da shi. Shine fa addu'arsa har yanzu ake cin albarkacinta a Makka. Addu'a yayi fa kawai ce Allah ka sa wannan garin ya zama mai albarka. Ya zama ko bai zama ba? Albarkar za ta kare? Ba za ta kare ba. Amma sai ya nemi ɗa, sai Allah bai bashi ba. Ya ce wannan gari Allah ka sa masa wani manzo ya zo wanda zai karantar, sai Allah ya amsa masa irin amsar da tafi kowace amsa, sai ya bashi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk ƙarƙashin addu'arsa ne fa, rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum, ba shine manzon Allah ba, addu'arsa ce. Amma sai ce Allah ya bashi ɗa, sai Allah bai bashi ba. Har sai da ya tsufa ya fidda tsammanin zai haihu, ashe addu'ar dama an karɓa, lokacin yin ta ne bai yi ba. Mutum ya zo yana ta fidda muna nazanto ga Allah, ashe Allah ya karɓa, an rubuta kayi kusa kana hanya ne, kai kuma ka zo ka muna nazato, sai Allah ya ce ya fasa. Kuma sai ka ga wanda zaka sa dole ya sa Allah ba, babu. Shi yasa mala'iku da suka zo sai suka ce mun zo maka da albishir ne, ai za a maka albishir akan abin da kake nema ne. Dama yana son ɗan ai, amma yana gani kamar yanzu kan lokaci ya wuce, don haka ya dogara ga Allah, shikenan bai fushi ba. Ashe Allah ya karɓa, shi bai sani ba. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Inda Annabi Ibrahimu zai gane Allah ya karɓa, zai tsaya yana ta jayayya da mala'iku? Shi bai gane ba ne, ya ɗauka an fasa, ashe ba a fasa ba. Sai ya dogara ga Allah kawai, ya haƙura. Matarsa ta tsufa, kawai sai suka zo suka ce masa za ka haihu. Shi yasa ya ce a'a, ni ɗin kuma a bashartumuni ala masaniyar kibar fa bima tubashiru kai fa ayyu bushra hadhihi, wannan wani irin albishir? Suka ce masa na gaske ne. To da ya gane cewa na gaske ne, shikenan ai magana ta ƙare, sai ya karɓa. Kuma sai Allah ya bashi ɗan mai albarka. Kar ku manta, ya ce Allah ka tayar daga cikin tsatsona wanda zai zo ya zama manzo, sai ga shi bai haifa ba, amma shi yana ji a ransa Allah ya karɓa, kuma daga tsatsonsa ne ashe zai faru. Don uwana, kar ka roƙi Allah don ka ga ba a baka yau ba, ba a baka gobe ba, ba a baka jibi ba, sai ka ɗauka Allah baya yin ka ne. A'a, ma wadda aka rabbuka wa ma kala. Haka Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah bai yi watsi da kai ba, Allah kuma bai jefar da kai ba, Allah bai ban kwana da kai ba, har yanzu kuna tare. Kai ma ka riƙa ɗaukawa haka. Ina fata muna fahimta da kyau. Annabi Ibrahimu, mala'ikun suka zo suka ce masa Allah zai baka ɗa. Don haka kafin ma su tabbatar masa don sai suka ce masa kar ka zama mai yanke tsammani. Sai ce a'a, yanke tsammani kan ba aiki na ba ne, ba wai na yanke tsammani ba ne, ina gani kamar lokacin ya wuce ne, amma ni ban yanke tsammani ba daga rahamar Allah da kuma karɓar addu'arsa. Jama'a muna fahimta ko? Mu kyautata zaton mu ga Ubangiji, duk abin da kake nema a wurin Allah akwai. Don haka yaya za ka yi tunani kamar Allah zai hana ka? In ya hana ka, shi zai amfani da shi ne? Baya buƙata, kai ne mai buƙata. Fa inna Allaha ghaniyun ankum wa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Duk wannan abun Allah baya buƙata, kai ku ne masu buƙata, zai baku. Amma ka kaskantar da kanka kuma ka rinka jin cewa Allah zai baka. Abu na ƙarshe shine idan mutum yana da alqunut da alyas, to yana sa mutum har ma ya je ya kai kansa ya fada a cikin wuta. Yanzu kan mara lafiya ne, ya kamu da wata cuta, sai ta addu'a, ya sha magani, ya yi jinya, ya yi jinya, aka gama duk abin da za a yi, sai ya ga alaman shi ba zai warke ba. Kawai sai ya nemi irin yadda turawa suke yi, sai mutum ya je ya nemi kawai a ƙarasa shi. Ana yin irin wannan, sai mutum ya nemi a ƙarasa shi, magana ta ƙare. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka to yana jawo kansa abin da zai sa Allah ya sa shi a wuta. Ya ce wani daga cikin waɗanda suka gabace ku ya yi rashin lafiya, ciwo a hannunsa ya ki warkewa, ya ki warkewa, kai sai ɗauki wuƙa sai ya sare hannu. Ya tsaya ya yi jinya, ya yi magani, ya yi addu'a, akwai alheri a cikin jinyar. Shi sai ga ba zai iya haƙura da jarabawar Allah ba, sai ya yanke hannun wai ya huta. Ba haka wani zai ce ba, yanke ka huta. Da aka yanke sai jini ya ta zuba.
Sai ya ki tsayawa, sai ya mutu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce, bawa na ya mun gaggawa, na haramta masa aljanna ta. Tun da ka je akan wannan, ai yana da wasu alheri kenan, amma Allah ya ki ganin su saboda wannan abu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sha guba ya mutu, za a yi ta masa azaba a cikin wuta khalidan mukhalladan fiha abada, saboda wai damuwa ta dame shi. Haka duk wanda take cikin wata damuwa ko duk wanda yake cikin wata damuwa, sai ɗauka maganin wannan damuwar shine ɗaya bai tsammani Allah ba zai gyara masa ba, sai dai shi ya mutu. To in ya mutu, wuta tana jiransa. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa dhallun. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.